Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kawo mana mafita a wannan ƙasa tamu. A safiyar yau ne muka samu labarin cewa ƙungiyar Ansaru a yankin Kaduna da Birnin Gwari ta haramta mazauna wannan gari na Birnin Gwari dukkanin wasu al'amuran da suka shafi harkar siyasa, zaɓe ko tsayawa zaɓe ko kuma yankar katin zaɓe. Duk wasu tarurruka ta haramta a wannan yanki na Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Al'ummar wannan ƙasa tamu Najeriya, ya kamata mu dage da addu'a domin Allah ya kuɓutar da mu daga wannan masifa. Yanzu dai gashi jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu a wannan yanki na Birnin Gwari, wanda yanzu hanyar ta gagari al'umma bi. Gashi waɗannan mutane ƙungiyar ta'adda ta Ansaru ta ƙwace iko da wannan birni na Birnin Gwari. Kamar yadda muka sani ne, wannan gari Birnin Gwari babban gari ne wanda yake mahaɗa ce da ta haɗa tsakanin kudu da arewacin wannan ƙasa. Kusan matafiya da dama da suke zuwa garin Legas a ƙasashen Yarabawa da Inyamurai ta wannan gari suke bi domin isa yankunan da ke sada arewacin Najeriya da kuma kudancinta. To amma kash, a halin da ake yanzu 'yan bindigar Ansaru, wanda tuni gwamnatin tarayya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, sun ƙwace iko da wannan birni. Su suke gudanar da mulkinsa, su suke abin da suka ga dama. Amma kayya, ƙarshensu ya zo, domin kuwa jami'an tsaro sun afka musu, sun yi kuma fata-fata da su. Ana nan a halin yanzun nan ana musu ruwan wuta ta sama da ƙasa. Muna fatan nasara ga rundunar jami'an tsaron Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya, ka kawo mana ɗauki. Allah ka shiga cikin lamarinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.